Da kuka yi biyayya ga yadda abubuwa suka tafi, dole rayuka su ɓaci. To amma in ba mu yi haƙurin mu ko ba mu iya maganin abu. So yana godiya kan wannan haɗin kai da shawara da kuka ɗauka. Yan uwanmu kuma da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu. Kuma su sun yi shahada. Sai dai rabuwar da muka yi da su ce ke babu daɗi. Sakamakon bayan na kai rahoto na, mai girma ɗan majalisa ya kira ni ya tambayi ina ina, ce mai ga nan na shigo zan kai rahoton abin da ya faru. Ya ce in gaggauta zuwa in same shi a majalisa. Ba wai dan gaban idon shi ba, ina tabbatar muku duk abubuwan da ke faruwa babu ɗan majalisar da ya yi abin da ya yi. Saboda sun gama zama suna ofishin speaker, muka je na same su sun kai su 26. Ya ce ma speaker ga ya kira wani domin ya ƙara tabbatar da halin da muke ƙaramar hukumar Batsari. Na yi mashi bayani, nan take suka yanke hukuncin tashi sai su samu mai girma gwamna, suka tai suka same shi. Wanda wannan zuwa da suka samu mai girma gwamna shi ya haihuwa ma ɗa mai ido, inda dukkan wannan muna da matsayin ne wasu wurare cikin ƙaramar hukumar nan an ƙaro jami'an tsaro. Mun ga irin wa'annan shugabanni namu godiya kan sun damu da jama'a su kuma sun jajirce kan jama'a su suka an kare dukiyoyinsu da al'umma su. So ɗan majalisa da sauran abokan aikin shi da mai girma gwamna, Allah ya saka musu da alheri. Bayan wannan, ɗan majalisa ya kira ni da safe, ya ce mai na shigo Katsina amma ina kwamfuta. Ni ya kamata in ta in same shi, amma shi ya zo ya same ni a kwamfuta. Ba wai dan ganin idan shi zan kitsa wannan ba. Wanda na san yadda wasu ke fama da ganin masu shawara da nasu abin ya ci tura. Amma ni abin da ya shafi karamar hukumar Batsari, in ya kira ni ina wani aiki, ba zai ce man ka samu wuri kaza ba. Wallahi zai tako ya zo ya same ni don mu shawara mai abin da ya kamata na karamar hukumar Batsari. Ya same ni ya gaya mai irin abin da ya nema ga mai girma gwamna, kuma ya amince, kuma ya ban takarda zai je Kaduna, ya ce ga abin da zan ce in ci gaba da aiwatarwa. Na aiwatar cikin ikon Allah, gashi ya tabbata. An ba da kuɗi naira miliyan 2.600 domin a ba magada na magidanta 25, wanda ba ya Gamji kaɗai shafa ba, akwai Salahawa Malam Mamman, Akwai Kandawa, Akwai Shirgi, akwai Ɗan Alhaji.
Akwai Kandawa. Akwai Ɗan Alhaji. Akwai Jataka.
Akwai Jataka.
Sai a ja su.
Ai a ja su. Shi mutum 25, naira miliyan 2.500. Sai akwai mutum biyu wanda suna asibiti, wanda aka ba da naira 50,000 50 a basu. Shi in
Zubairu Magini da Hamisu.
Ai, nasu dai da mutum da mu rubuta an bada. Yadda muka kai su haka haka na ba dan majalisa, haka gwamna ya bada umarni an ba mu kuɗi jiya, muka ciro kuɗi, na gaya mashi kuɗi sun zo ga hannunmu. Shi yasa muka yanke hukuncin a kira ku mu zo a damƙa muku wannan abu, ba wai biyan ku akai ba, amma dai za a je a sai magani ko a sai abinci ga marayun da aka bari, kuma Allah ya bada abin da za a yi musu. Mun gode ƙwarai, shi ya takaitaccen bayanin da zan yi.